Abin da ya shahi 'yan boko, za ka samu suna da wannan abubuwa a ɓangaren sunaye. Wani abu za ka ji mutum ga sunan shi, sai a gyara shi. Yanzu misali, kamar yanzu a ce abokinka sunan shi Laminu, Laminu, sai ka ce Lamin, ya Lamin. Misali, ina da wani aboki Lamin, sunan shi Laminu, da haka yana jinjina ma abokina Laminu Sule. To sai ka kira shi da Lamin, kaga zai ji daɗin wannan sunan shi Laminu, sai ka ce Lamin, Lamin, kaga zai ji daɗin wannan misali. To kamar haka na wannan na misali da wani abokina da muke abota tun muna yara har kuma bisa yanzu muna tare. To a misali kenan, Lamin, kaga zai ji daɗin haka. Ko da abokinka ne misali, zaka mishi wani. To na ga wannan tsakanin 'yan boko akwai irin wannan, wato suna yi mu juna su haka nan. Zaka ji ga sunan mutum kaza, sai a yi mishi suna mai daɗi, a kira shi da shi ta yadda za a kyautata mishi, ya ji daɗi, ya ji farin ciki a ran shi. To Annabi yana wannan da ya koya ma al'ummar shi yadda ake mu'amala mai kyau, yadda ake hulɗa, yadda ake tausaya da tausasawa. To kaga har ma yana kira Anas, gashi sunan shi Anas, sai ce Anis, Anisu ko Anis, kaga zai ji daɗin wannan suna sosai. To da haka Annabi ya kyautata ma Anas, ya mishi mu'amala mai kyau tare da tausayi da wato taimako da duk wani abu da ya kamata ya mishi a matsayin shi wato na wanda yake shugaban shi. Sannan kuma wato Anas yana mai matsayin mishi hidima kenan. To da haka ya kamata ga kowane mutum ya mu'amalanci mutanen da yake tare da su, ɗiyan shi, matan shi, 'yan uwan shi, abokan shi, maƙwabtan shi, masu mishi aiki, duka ya musu mu'amala mai kyau. Mu'amala ta ƙwarai tana daga cikin abin da take ƙara soyayya da ƙauna tsakanin mutane. Dole kake kyautata mishi, kake mu'amala da shi mai kyau, to zai je yana son ka, yana ƙaunar ka, sannan kuma zaman ku zai ɗore tsawon lokaci. To balle wanda yake na kusa gare ka, 'yan uwanka, matanka, ɗiyanka, abokanka, maƙwabtanka, wannan za su yi cancanta ka yi musu wannan. To dai da haka shi yasa malai sanar da wannan ɗalibi nashi Abdurrahman da ya tambaya cewa wato ya mu'amalar su ta kasance, ya zamantakewar ta kasance tsakanin Annabi da sahabin shi Anas dan Malik lokacin da ya kasance yana mishi hidima. To sai Annabi wato sai Anas, sai malai sanar da su labarin yadda ta kasance tsakanin Anas da wato Annabi, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Ya ce wata mu'amala ce da ta shahara a littattafan tarihi, an rubuto ta, an ruwaito ta ga yadda zaman su ya kasance, wanda shahara ta kai ba za a samu makamanci irin ta ba a wani zamani wato wanda zai zo bayan su. To sai mu ci gaba da darasin namu. To sai ya ce haka Annabi ya kasance yana kambama sunayen masoyansa daga cikin mutanen da yake tare da su, sahabban shi da kuma matan shi. Yana kyautata sunansu, ya daɗaɗa sunansu, sai ya kira su da suna domin su ji daɗin wannan, su yi farin ciki. Yanzu ga misali Anas dan Malik, Annabi yana yi mishi wani suna sai ce ya Anis, domin ya ji daɗin haka. To Annabi ya kasance yana haka domin ya nuna mana yadda ake wato a ya nuna mana yadda ake wato tausasa ma masoyi, ake kyautata mishi, wato domin ya ji daɗi, ya ji farin ciki a rayuwar shi kenan. To haka ya kamata ga kowane mutum ya riƙa kyautata zamantakewar shi tsakanin shi da mutanen da yake rayuwa tare da su. To haka dai Annabi ya kasance wato yana kambama suna masoyansa, kuma domin ya koya mana yanda ake tausasa zuciyar masoyi, kuma wato domin wato don a jawo hankalinsa da kuma nuna masa irin soyayyar da ake yi masa. Haka kuma Annabi ya kasance yana kiran matarsa wato Aisha, yana kiranta da suna, sai ya ce mata ya ke Aish. Kaga misali na biyu, yanzu mun ji na Anas dan Malik ana ce mishi ya Anis, kaga akwai daɗi cikin wannan. To Aisha ma haka Annabi yake kiranta wato matar shi, idan Annabi yana so mata suna ta ji daɗi, ya kyautata mata, ya faranta mata, a madadi ya ce mata ya Aisha, sai ya ce ya Aish. Kaga ya Aish, to kaga abun zai birge sosai. To da haka kai ma ka gwada ka yi ma iyalinka, matanka, ɗiyanka, abokanka, ‘yan uwanka, sai ka yi musu wani suna mai lafazi mai daɗi don su ji daɗi, su ji farin ciki a rayuwarsu. Kaga sai ka ce matarka misali tana da suna wato wani kala irin haka, ko Aisha, ko kuma tana da Khadija misali, a ce sunanta Khadija, sai ka ce ya Khadij, ka gani, ya ke Khadij, za ta ji daɗin haka. To da haka dai wato wannan shine sai Annabi yana yi ma Aisha da wannan suna ya Aish. To haka yake yi ma masoyan shi da sahabban shi da irin wannan. To da dai sauransu makamanta irin wannan.
Wato mun ji cewa ga yadda Annabi ke kira Anas dan Malik, muka yi misali da yadda ya kamata mutum ya kira ko matar shi ko ɗan shi ko wani mutum da yake tare da shi, da ya kyautata mishi ya faranta mishi. To wannan abu ne mai kyau. Haka ma Annabi yana kiran matar shi Aisha da suna Aish domin ya kyautata sunanta ya kuma daɗaɗa mata ta ji farin ciki a rayuwarta. To da dai sauran halayensa shi Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, da sauran halayensa masu girma, kamar dai yadda mun ka ji su kuma mun ka gansu a cikin littattafan tarihi. Kenan bayani akan halayen Annabi da kuma tarihin wato ɗabi'un shi abu ne sananne a cikin littattafan tarihi. Ga duk wanda yake bibiyar tarihi zai ji yadda Annabi yake mu'amalantar mutane, yake kyautata musu, yake tausasa musu, yake taimaka musu, yake yi musu mu'amala mai kyau mai daɗi. Don haka sai mutum ya ƙoƙarin bibiyar irin wannan abubuwa, yana koyawa, yana kamantawa shi ma domin halin shi ya kyau, ɗabi'unsu su zan nagari kenan, domin shi ma ya tashi da ɗabi'u nagari da halaye masu kyau, domin wanda suke zama tare da shi su ji daɗin zama tare da shi, kasancewar shi na da kyakkyawan mu'amala a tsakanin shi da su. Wannan shine daɗin karatun tarihi. Dama sai ka yi ƙoƙarin ka karanta, ka bibiya don ka riƙa jin wato abin da ya gudana tsakanin magabata tun daga Annabi da sahabban shi da maluma da suka gabata, ka je ya rayuwarsu ta kasance, ya mu'amalar su da mutane, ya halaye su, ya ɗabi'ar su, sai ka yi ƙoƙarin koyawa, ka kamanta, ka yi aiki da abin da suka gabatar kenan. Wannan shine amfanin karanta tarihin magabata, zai ƙara maka wato rayuwa mai kyau, ka zama mai riko da addinin ka, mai koyi da su, mai kyakkyawan halaye da ɗabi'u, wanda wannan shine abin da zai tsira da kai duniya da lahira kenan. To sai mu ci gaba a cikin darasi. Mun ji yadda Annabi yake kiran suna Aisha domin ya faranta mata, yana kiranta da suna ya Aish, kamar yadda ke ce ma Anas dan Malik ya Anis. To haka abun yake. Da dai sauran halayensa masu girma kamar yadda mun ka ji su kuma mun ka gansu a cikin littattafan tarihi. Amma domin amsar, sai Malik ce ma Abdurrahman, amma domin amsar tambayar ka da kai ta a ɗazu, bari mu ji daga bakin mai ita, wato shine Anas dan Malik, domin ya tambaya zama ya kasance. To sai Malik ce bari ma ka ji yadda Anas ya ba da labari da kanshi kamar yadda aka rawaito daga cikin littattafan tarihi. To sai ya ce bari mu ji daga bakin mai ita, wato yadda ta faru a yadda aka rawaito daga cikin littattafan tarihi wato ingantattu, wato a labarin kenan na Anas dan Malik, wanda ya kawo da kanshi yake sanar da cewa ga yadda rayuwa ta kasance tsakanin shi da Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. To shi yasa sai Malik ce ma wannan ɗalibi nashi Abdurrahman, bari mu ji daga bakin mai ita shine Anas dan Malik dangance da tambayar ka ta cewa ya suka kasance zaman nasu. To sai muka ji labari a cikin littattafan tarihi cewa wato Anas dan Malik ya ba da labari da kanshi. Sai ya ce Anas ya ba da labari yadda ta faru a tsakanin shi wato da Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, kamar yadda aka rawaito a cikin littattafan tarihi ingantattu kenan. Cewar Anas dan Malik, Anas yana cewa wata rana Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya aike ni wato zuwa wani waje wajen wata buƙata. Anas yake ba da labari a wannan labarin nashi da kanshi kenan. Ya ce wata rana Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare ni ya aike, wato a tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya aike Anas dan Malik. Yawwa, Anas yake cewa Annabi ya aike shi a wata buƙata, wato domin ya je ya yi mishi. To sai Anas yake cewa sai na fito ina tafiya akan hanya, sai na ga wasu yara suna yin wasa. Anas ya taho, Annabi ya aike shi wani wuri. To abinka da yaro tun da yana shekara 10 ne, ba wani girma ya ba irin haka da sauran ƙurciya ta yara irin son wasa da sauransu. To Anas ya ce Annabi ya aike ni zuwa wata buƙata, yanzu in dawo. Na fito kenan ina tafiya sama hanya, sai na ga wasu yara suna wasa akan hanya. To da na ga suna wasa sai abin ya burge ni, wato sai na ga bari in tsaya in yi wasa tare da su. Sai Anas sai ga yara suna wasa akan hanya, wato sai yake cewa sannan sai na ce bari in tsaya in yi wasa tare da su, in bar aikin da Annabi ya yi mini har daga baya. Kaga abin da yaro yake kenan, an aike shi misali je ka dawo, je ka sau kaza, je ka yi kaza, sai yaro ya hito ya ta wurin wasa ya zaman shi ya tawargi, sai ya manta da aikin da aka yi ma wani ma sai ma an to neman shi an ga bai dawo ba.
To haka yaro yake da ƙurciya, an aike shi sai ya ga bare tsaya wasa har su ƙara wasa.